Farko dai za mu fara da Daily Graphic kenan. Kullum da Daily Graphic farko shi ake farawa da shi a wai truth and accuracy every day. Despite MOF, Ministry of Food and Agriculture's intervention, food prices still high. Building strong distribution channels advocated. To, wai duk da dai mun ga tallafin da Ministry of wato Ministry abinci ya yi saboda kawo kuɗin abinci ya yi sauƙi, mun ga dai still dai ya bari food prices still dai yana on the high kenan, still dai kuɗin a kayan abinci na da tsada. Sannan kuma a economy post slow growth in third quarter. Economy mu wai wato tattalin arziki, lamarin tattalin arzikin mu yana post slow growth in third quarter kenan. An samu ƙarin labari a page 16 na da Daily Graphic. Sannan kuma conduct stress test on pension funds, think tank to government. Shi ma an samu ƙarin labari a page 16 na the Daily Graphic kenan.
Sai mu duba Daily Guide. From Daily Graphic mu je Daily Guide na Daily Guide kuma, we apologize for election petition drama, NPP tells NDC. Ƙungiyar NPP suna gwada NDC ya fi su apologize, su ba da hankuri da wannan kotun da suka je batun shanin election da aka yi, zaɓen da aka yi 2020 da NDC ya je court, da NPP ke gwada kama NDC ba su da evidence based on maganan da Asiedu Nketia ya yi kan wani audio tape da aka samu. Sa NPP wai NDC su ba Ghanaians hankuri, especially ma kotun na Supreme Court da aka je nan. Sannan kuma wai e-levy amendment bill tabled, kanun labaran na page 3. E-levy dai na 2023 budget da muka sani an pass wannan wanga, sauran president dai ya ba assentin shi zama doka. From next year dai mun biya e-levy nan kuma, amma yanzu an rage from 1.5 na zuwa 1%. Kuma 1% na da nan sun yi shi kamar 1% ne ya shafi kowane transaction, amma per the new wanganga still the 100 Ghana na threshold na ya saure. Samun zo mu duba dai kan labarai na cikin sa e-levy dai from 2023 dai mun biya 1%. Sannan TI Microfinance license revocation challenge dismiss. Wani microfinance company su ma sun je sun appeal batun dai shanin kotu sa wannan appealin su na an dismiss wannan appealin su na TI Microfinance Company. Sannan kuma court stops Donko and Co, Afari Apedu Donko kenan. Kanun labarai da an same shi kan page 6 na Daily Guide, wey Ghana's favorite newspaper. Aisha Huang kuma, where I saw Aisha Huang at Galamsey site, sans charge sheet amended. Shi ma kanun labarai har yau da Aisha Huang tana cikin zuwa kotu inda ake trying ta batun Galamsey dai. I saw Aisha Huang at Galamsey site, sans charge sheet. A kanun labarai da yana page 6 na Ghana's favorite newspaper kenan, according to Daily Guide kenan nam.
So after Daily Guide, zamu je mu duba The Chronicle, where economy is being restored, NPP's Xmas message to Ghanaians, but we will not out of well, we are not out of woods yet. Wai ana gyara lamarin tattalin arzikinmu, amma dai still dai ba da gaggawa bane, a sannu a hankali ake cikin yin shi. Sannan scammers use deputy minister's name to dupe job seekers. Kullum wannan magana muna yi, ana yin wanga magana kullum, wai wasu scammers, wato masu damfara, sun damfara wasu da hoto da sunan wato wani deputy minister, mataimakin minister, kamar za su ba mutane aiki, sun damfare su. Sannan Ghana Baptist Convention bids farewell to Reverend Edu Jemfi. To, ina ga babban cocin Baptist na Ghana suka wani, ina ga wani babban paston su, ina ga ya kare aikin shi da su, ana yi mishi ban kwana. So after wani kuma mu duba the Daily Dispatch kenan. Daily Dispatch wai Asiedu Nketia's leaked tape of no evidence, NDC must apologize to Ghanaians over 2020 election petition, in ji NPP. Kamar yadda ɗazu dama ya ce Wai sun ce ya kamata su ba mutanen Ghana haƙuri kan wannan kotun da aka ji. Sannan Ghana National Cathedral claims to have received 20 225 million Ghana cedis instead of Ofori-Atta's 39 339 million cedis. Contradiction. Za a samu ƙarin labari a page 2 na The Daily Dispatch kenan. Wai akwai bambanci cikin kuɗin da Daily wato shi National Cathedral suka claim kamar su sun samu da kuma abin da shi ministan kuɗi Ofori-Atta kuma yake cewa an samu. Sannan wai tributes to Professor Kwesi Botchwey, a finance minister extraordinaire. A yau za a binne shi Kwesi Botchwey, tsohon ministan kuɗi ne a ƙarƙashin NDC. Za a samu ƙarin labari a page 11 da 12 na The Daily Dispatch. Sannan gas filling stations to become exchange point, in ji NPA kenan. Wai gas filling station zai zama exchange point, maybe na cylinder kenan. Za a mai da wurin exchange point na cylinders, tsofaffin cylinders kenan, in ji wato CEO NPA Dr. Mustapha Abdulhamid kenan.
Bari mu duba The New Crusading Guide. The New Crusading Guide now, let's commend Akufo-Addo for reviving Ghana's economy. The New Crusading Guide. Let's commend Akufo-Addo for reviving Ghana's economy. In ji NPP kenan, ƙungiyar NPP, wai mu commend, ya za a ce, mu ce dai president ya yi ƙoƙari, mu praise shi na saboda ya revive economy na gari Ghana. Mun san dai kwanacin baya dai shi ba easy ba. Court injects Mutawakil kenan na min suke son su zana Afari over Roman Ridge property. Sa wannan kanun labarai da an sami cika cikin The New Crusading Guide. Sannan kuma wai looming trouble, bari duba da kyau, looming trouble in Christian Divine Church, Apostle Boahen in the eye of the storm. Duka da an same shi cikin The New Crusading Guide. Sannan kuma GES honors Bright SHS as best private school in Ghana. It's a Bright Senior High School kenan, wai GES ya ba su wani ga award dai da suna suka zama da best private school cikin Ghana baki ɗaya. Sa labaran da ke kan The New Crusading Guide kenan. Sannan kuma BOG procures 26,000 ounces of gold from Newmont Africa. Kanun labarai an same shi kan page 10 na The New Crusading Guide na.
Sannan bayan wannan zamu je mu duba The Anchor. The Anchor wai anti-galamsey task force abandons duty in Nzema East, residents allege, as pollution of Ankobra River continues kenan. An wannan anti-galamsey task force da aka yi daga Nzema East, wai mutanen unguwar suna cewa to gashi kamar an bar wannan aiki tunda dai gashi ruwan su kuma na Ankobra River still dai ruwan ya ci gaba da lalacewa. Sannan kuma PURC to adjust tariffs again on January 1st kenan. Sannan kuma NDC Sammy Gyamfi out of bachelor's market, Efia Odo and others left heartbroken. Shi mun san communications director na jam'iyyar NDC jiya ya yi aure, so ana wannan cewa wai to ya bar mata da yawa sun samu
Mata da yawa sun disappoint. Wanda suka crash kan shi ne ga su.
Sun samu broken heart kenan.
Wasu wai matan shi NPP ne, wasu wai ba NPP ba ne.
Suka sani.
Sa wannan ba magana ba ne. Shi dai ya aure matan shi kawai.
Ya aure matan shi, shikenan.
Kuma suna gwada ba NPP ba ne, yasa da kanta wai NDC executive cikin wani branch ne. Yasa matan shi dai NDC ne. NDC Sammy Gyamfi out of bachelor's market. Ake san last time na ya ce ya aure in 2021, NDC ya win na mini shi ya postpone, ya kawo ya kawo.
Ah, okay. Sannan mu je mu duba The Business Analyst. The Business Analyst wai Bank of Ghana urges customers to escalate complaints for redress. Sannan S&P cuts Ghana's sovereign rating to selective default. Sannan Tobinco Group donates food items, medicines and 10,000 to orphanage. Yanzu zamu je mu duba da Publisher kuma the New Publisher.
Duba economy Expands.
Well, economy expands by 2.9% in third quarter kenan. Growth rate slows down. It's economy na da ya grow, amma by small margin. Na gwada ya grow slowly. Bai grow haka yadda ya fi ya grow bai sa 2.9 in the third quarter kenan. Isa mu je the next one ko the Publisher, wai court stops Afari Donko and Mutawakil. Yasa na ce da New Crusading Guide ba samu sunan da kyau ba. Mutawakil ne. Court stops Afari Donko and Mutawakil, suka ce we stay off Roman Ridge House. Da kanun labaran duka da an same shi cikin The New Publisher na. Sannan kuma GRA, Ghana Revenue Authority kenan, wai cracks down nine retail shops at Achimota Mall. Duka dai an same shi kan The New Publisher. Sannan Sammy Gyamfi grabs new wife, Irene Amankwa Karikari raise protest. Irene Amankwa Karikari ga shi mutane ke ce ita ne matan ya ke kiran shi Sammy Gyamfi. Ita kuma ta fito ta ce kuma ba ita ne wannan Irene Karikarin da ake faɗi ba. Isa ta make wannan clarification, tana gwada tana da miji, yasa ba ita ne matan Sammy Gyamfi da mutane ke ce ita ne matan Sammy Gyamfi ba. Yasa labaran da ke nana ga Musa nan ga ko shi mu duba abubuwan da za mu duba mu tattauna nan.
To wani abin da za mu duba dai batun da ya mamaye cikin jaridu ne na ƙasa dai. First of all, mu duba batun economy da yanda bai je yanda ya kamata ya je nan ba. Ko dai saboda already problems da muke face nan ne build up to third quarter na abubuwan da muka fuskanta batun tattalin arzikinmu da cedi depreciation da sauransu duka, maybe shi ya contribute.
Yeah, mun ga na
wannan slow growth nan.
Mun ga one time last 2 months ko last month dai mun ga ka da cedi nan ya depreciate against the dollar har ya zo kai 15%. Na gan duka na cikin ya bari economy nan bai ya grow haka ba. Yasa yanzu dai muna ga wasu signs kamar cedi na ya stable. Muna fata dai ya continue exchange rate na ya Ya koma haka dai.
Jiya kuma.
Wasu dai still yana kan 8 9 around wanga. Yasa mun duba dai har dai at the end of the year ko dai cikin January mu duba ko dai still cedi na yaya appreciate. Don shi haka muke so, don saboda economy ne wanga yan sadda kaya suke deal in dollars na su masu yi su wanga. Amma ka duba third quarter ga kamar kan da ka faɗi, last end of the year nan dai economy nan bai same shi sauƙi ba in terms of inflation. Yanzu haka inflation na around 50 plus percent. Ga batun exchange rate na kuma yanzu muka gan kamar an doki wasu mataki, wasu dai wai kara tun da dai government ke handle wannan, mun je mu ba su credit kamar at least sun doki wani mataki. Muna fata ya yi sustainable. That's the issue, how far can they go with this cedi appreciation nan? Yanzu mun fan ga alama kamar kan da ka faɗi dai, but from what I've seen dai it's around 9, 10 thereabout. Ba in kin ce it's around 12 kuma dai I'll give you the benefit of the doubt. Muna fata dai ya continue, appreciation of the cedi na ya continue, kada ya zama wani 9 day one, don wasu na gwada kamar in ya zo zai faɗi kuma to ba kyau, shi ma zai kawo wani matsala, saboda yanzu haka kin san muka shiga January kuma yan use dollar na sun fara, traders na da saura sun fara sai kaya, ai import wanga na ya rage, yasa dollar na ya wanga. Sannan kuma Bank of Ghana ko wai monetary rate da monetary policy da suka doki shi ma ya taimaka da sauransu. Yasa muna fata dai cedi appreciation na ya continue dai. Wasu ya yi kai 5%, wasu kuma wai dai ya yi kuma sun ce je beyond even 15. Ya ce time da abin ke around 15, wasu na gan by the end of December da ya kai 20, amma ba mu ga haka ba. Muna fata dai ya continue, economy ne ya grow, don ya grow mu duka za mu ci amfani da batun wangan nan ne ya fi reflect mu gan cikin prices of goods, inflation da sauransu na. Amma still muna gan kamar cedi nan na appreciate, amma still dai kamar kan da Daily Graphic ya faɗi, still cost of prices of things na still yana high. Za ka je ka sai abu, still abubuwa bai zo kasa ba. Traders na ba su rage kayan su yanda ya kamata. Recently ma drivers GPRTU shin da aka yi kama na yin, sannan suka zo suka, this is what if you reflect cikin the average gane ya gane kamar economy. Amma muna ji kamar cedi na always is appreciating, amma bai affect mu directly, kamar in terms of zaka je ka hau lori ko zaka je ka sai abinci. To wannan bai bar mu samu wani belief cikin economy nan kamar gaskiya cedi nan yana aiki yanda ya kamata. Isa GUTA kamar kana suka faɗi, su kira yan da kayan su su duba su rage Da na gan cedi na ya stable for some time. The argument su ne wai ka kuɗin da suka doki suka sai kayan, ba su sayar wannan kayan sun kare ba. Yasa shi dai sun sayar da wannan, suka sai sabon kaya.
Sannan za su
za su sai shi. Wanga duka dai muna fata dai kayan yaran rage, domin ga Ministry of Agric sun kawo, ministry sun kawo kayan abinci suna sayar, amma still wannan bai hana inflation na ba, especially food inflation, ya zo kasa ba. Sa muna fata dai going forward into 2023 da abubuwa ya yi sauƙi, amma still dai there's a lot to be done now.
A problem na duka duka ne is because we have a free market. Inda kama ana regulate, ana regulate Price control, ana regulate market, wangan ga duka da bai zuwa, dan an san kama okay, fine, cedi ya appreciate against the dollar, dole an zo in government ko suka kawo price na ya kamata ku regardless kun sai shi haka ba ku sai shi haka ba, a duba abin ya je gaba.
price control.
Amma saboda mun zama free market, abin da ya ga dama kowa yake yi. Batun kuɗin lore ma, shekaran jiya shi da wasu suka yi fada.
Har wa yau suna fada.
Ba wa nawa percent ma, 15.3% da aka calculate yadda ya kamata kuɗin ya kai, ba su ragewa 50 pesewas, wani 50 kuma it's not supposed to be 50 ba, ya kamata ya kai kamar wurin 60 or 90 pesewas dai about ko wani abu.
50 pesewas suke cire kai.
Amma abin da suke gada ma suke yi, lokacin da kuka kara dai kuna karawa da gaggawa. Kaga sometimes mu da Ya drop drastically.
kanmu, the fuel prices kuma ya drop.
Ni another issue da nake da shi ne, mu da kanmu we are our own enemies, jama ka san wannan. Komi sha mai ɗaukan blame ana ba government. Fine, an rage kuɗi ni masu traders, if maybe they are suna da legitimate claim da suke yi kamar, oh, kuɗi da suka yi suka sai kayan da shi ba haka za su siyar ba, fine. What about kuɗin mota? Wannan dai is outright. Yanzu in gano ka je ka sai fuel an rage, me yasa ba ku so ku rage kuɗin mota?
Interestingly, last suna duba news she yan drivers suna ce kamar apart from kuɗi mai da suke sai, suna sai spare parts da abubuwa. She aka je Abossey Okai ke da ya da spare parts, she su ma suka ce sun rage kuɗin spare parts according to the yan Abossey Okai spare parts dealers. Wasu sun rage. Isa wannan argument da drivers ke make kamar suna sai kayan spare parts ya yi tsadan nan is mute, is not neither here or there, because su yan spare parts na da kan sun rage kuɗin kayan su. Yasa duba dai, amma price control ya yi wuya cikin garin ga because of the nature of economy mu kan muke running shi. Other francophone countries na suna da wannan price control. Na ga APC a ya riga All People's Congress parties su ma suna kira, suna call for wannan price control measures, amma because of the nature of economy mu kan naka set shi free market nan, ya yi wuya a yayi wannan price control.
Ba su yadda saboda sun saba wannan, sun ji daɗin wannan kazamin riba da suke samu ne. Yanzu aka zo aka ce ma za a zo a yi price control na za a regulate prices na, wallahi traders na sun tashi su
Ban da sure government ma ya yi wannan because of
in ma shi ne ma nake magana, in case ma an government yana da niyyar
as a temporary measure dai maybe su
ba yadda, ba su yadda wo. So su saba wannan don abu guda. Shekaran jiya ka na shiga zan sai sabulu wani wuri da na fara ta farkon inda na fara tambaya
kowa price shi daban.
Na je another place, 55 cedis. Da na karasa third place, 48 cedis na same shi. Like, why are we doing this to ourselves? Eh, muka tashi shi muna blame government. Government ke ba mu dama mu sa prices nan. Shi mu tashi muna ma junan mu keta, meanwhile forgetting that in ka sayar min abu mai tsada, kai ma ka je wani wuri ka je ka sai abu da tsada. So what are we doing to each other? Tun lokacin COVID, wani abin nan da ya fara aka ce
wasu dai exorbitant profit suke so su
kuɗin gari da menene, like really da muka tashi kuma mun fi kowa sallah, mun fi kowa zuwa church, amma mugun aniyan mu ya fi kowa.
Profit nan da wasu ke so su make, fine, wasu traders suna sai kaya cikin dollar da abubuwa, wannan yana nan, amma ka duba kuma kamar kan da ka faso da yawa wasu suna karawa dai because suna jin ana karawa.
Eh,
Batun oil gan da aka yi da ya kai 1000 plus, yanzu ya kai yana
Amma ka saka kamar lokacin ake sayar shi 1000 something na wasu suna sayar da nasu 550 cedis nan. Wata wai wata ta je ta zo ta muna muke fira batun kasuwa, wata wai ta je ta sayi da wata hoard ta ajiye saboda za ta kara.
An
kara. Yanzu haka da abin ya sauka na ta komo inda ta yi ta sayi na tana koma musu, tana musu kuka, suka ce bakin zo kin sai kin yanzu Ki sayar.
Ta sere mana.
Wata mata ita kuma ta je Togo haka nan da lorry ta yi ta sayi mai da ta kashe mutane da tsada, ta yi asali ta mutu.
Ita da kanta ta mutu, mai ko guda wai ba cire ciki ba. You see, sometimes hakkin mutane, hakki as individuals, muna da hakkin juna wo. Hakki na kanmu.
Ko ke da kanka kana da hakki, hakkin ke da kanka ma
yana kanka, saboda wannan hakki nan in abu ya shiga ranka ya kamata ka ci.
In ci baka bar kanka yunwa, don jikinka na da hakki kanka ya fi ka ci abinci.
To ya kamata mu as mutane, individuals, muna da hakkin juna. Kaga kuɗi an abu ba aka yi kamata a sayar ba, saboda ka ji wani ya sayar da shi hakan nan, shi kai ma ka rufe idonka kana sayarwa. Like, really, mai muke yi ma kanmu? Mu muke kara ma kanmu problem. Su government su ba ruwansu, ministoci da MP su suna da kuɗin su, ko nawa aka ce sun siyar. Amma lay person, ni da kai, ya muke ganin shi? Amma shi mu tashi kuma shi muna, at the end of the day, shi muna ɗaukan blame muna ba government. Government mai zai ce muku shi ya rage, yayi abin da zai yi. Ku da kanku mutanen kasuwa, mutanen gari, ku rage, ba ku so ku rage. Duba pure water da aka kara, pure an daɗe ana kara kuɗin pure
Yana ga ba tawa an kara wani abu sai dai ya saura wurin, amma a rage kamar kayan abu dai ya rage ya zo kasa da ya.
Ba rage A su tabu ne wurin su.
Kamar transport fare haka yana da wuya ki gan a kara sha yana Rage ragewan shi yana musu wuya ne.
Ba, in za su rage yana damun su. Eh, yana ƙone
sai gwamma shi ne saura haka wurin nan level nan na ko dai in ya zo kasa ma, kamar ka nake faɗi wani 50% suka 15% ganda ya fi.
50%
By now ma GPRT sun tuyi wannan list na su amman da cikin lori sha wanga.
Ba su magana. A wannan da ba su yi. Ba su yi.
Don yanzu mate na su ke use discretion su rage 15% ne yana suka ga dama, ya ga dama ya rage 50 pesewas, wani ya ga dama 1 cedi da sauransu.
One
Sa wannan duka bai help. Mu duba kuma lastly before mu pick calls kuma batun e-levy nan.
E-levy, yeah.
Yanzu da muka sani dai an pass law e-levy Nigeria parliament suka zama suka agree kamar yanzu sun saya kan 1% nan. Sauran dai president kuma ya ba assent shi, shi next year abin ya fara ya take effect. Amma dai one thing dai ne, ai mun san da suka kawo 2023 budget na sun yi kaman 1% na from 1.5 na sun yi shi kaman ya cut across all transactions. Amma abinda muka ga yanzu ne, ina ga minority kuma sun tashi suka ce a da fi su yi shi ma 200 as threshold ko 300. That's what some of the even minority MPs nan ke ce.
Minority are saying.
Amma dai an zo an dace kamar yanzu haka an saya kan 100 Ghana nan still dai as threshold even with 1% nan. Still ma there's more room to a yi a sake ma inda su yi shi 0.5 ma kamar kan da wasu civil society organizers ke faɗi ma ya taimaka. 11 nan dai it has come to stay. Muna fata dai abinda suka je yanzu haka suna expect about 2 billion at the end of the year, projection nan kenan. Muna fata dai sun su meet wannan target, don so dai wa mun ga initially da abin ya zo 1.5, sun target almost 7 billion, ba ya meet target ba. 11 na ya fail. With this target kuma muna fata dai sun su meet, kuma abin da ya fi a yi da kuɗin an yi, don ya zama tun da ya zama doka, ya zama dole kenan, ka ki kaso ka biya. Amma su ma aikin da ya fi su yi da wannan kuɗin nan, Target nan kuma su yi su meet da.
Kamata su yi. Well, kamar yadda kace da e-levy na it has come to stay, bayan da zamu yi da shi. Sai dai maybe ka san ka ba
Ne new government ya zo ya duba ya cire.
new government Sun zo sun continue. Garin ga me aka yi da batun VAT? Ba haka nan same thing ba.
NDC wai ya zo ya cire, yasa muna duba dai.
Jama ba muna ganin ga lokacin VAT ba suka ce oh, da suka ga kamar abun no is the way to go, su continue. Mutane problem da muke da shi ne mu tattalin arzikin mu is bad, shi kuma kuna dan kuɗi ƙanana ƙanana.
Da 11 nan da bai fiya ya fi su ga sunan shi wanga kuma toll booth kuma shi ma ake kiran shi tax da za a biya shi ma introduce shi from next year an yi ta biya. Ina ji ma yanzu za su kara mamu sa government da yana need kuɗi ba wasa ba.
Hey, to Allah dai ya ba mu arziki, ya ba mu abun sai roƙon Allah da zamu kenan. To masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu buɗe phone lines mu, za ku iya kiran mu akan 0553 683 010 da 055. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, mu dawo mu zo mu dora muku shirin yanda muka saba. Ku kasance da mu.
To a daidai wannan lokaci, kamar yadda na gabatar, barkanmu da dawowa. Na ce za ku iya kira. In kuka kira, da Allah ku rage volume TV set ku, in ma zai yiwu ku kashe TV ma sam sam saboda mu samu mu ji juna da kyau. Za ku iya kiran 0553683010 da 0555798020. Kuma ka manta, za ku iya turo muna WhatsApp messages ku akan WhatsApp line mu 0596 318 624. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Yi hankuri, a rage volume TV sets, ina jin feedback.
Ok, yanzu fa?
Oh, okay, yayi. Sunanka da inda kake kira?
Suna na Alhaji Basiru, na ko daga Sabon Zango.
Okay, muna jin ka, Alhaji Basiru.
To, barkan ku, san da ƙoƙarin ku.
Sannu ka dai, barka ka dai.
Eh, ni magana da dan fari, ka gani garin ga bamu da street market. Da market da ya zama ne in ka je Kumashi ko ka je Tema ko ka je kasuwa, abin da ake sayar da shi 5 cedi, in ka je wajen nan no 5 cedi. Akwai drink da mu 5 star muke si, 5 star ga. In ka gan wani na tallan shi, ya ce maka 3 cedi. In ka gan wani kuma ya ce maka 3 5. In ka gan wani kuma ya ce maka 4 cedi.
4 cedis.
Shi sa yanzu nan wanne ne gaskiya? Na wanne ne gaskiya? Amma kuma mun san kaman gwamnati kuma ya cire mutane da ya kamata su duba muna kaman marketing da abin da ake sayar muna nan, ana ba mu fair market, ana ba mu fair market. To as a citizen shi mai samu warwara a cikin shi. Don citizen ba ka samu warwara ba, ya da kai ka kula da kanka? Ka gani, shi yasa ni na gan kaman gwamnati ya kamata ka ce wai gwamnati, shi gwamnati dai ka kawo kayan ka, ya karɓi tax ɗin shi daga harbour.
Daga harbour.
Shi ba ruwan shi, ko ya da ka je ka sayar da shi, shi ba ruwan shi. Ya kamata ya duba muna, ya muna fair market, fair market a san da ai talaka ne ko wane ne ya shi ma ya je wajen da zai je samu abin ga 5 cedi aka nan non ko ina ne ya je 5 cedi ne, shi ga kamar komai ya yi daidai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji Basiru, mun gode da kiran da kai muna da shawaran da ka bayar. Kowa dai is calling for regulation na regulate market mu saboda prices ya dai wuya dai.
Sun akwai advantage da
Disadvantage.
Ka duba batun da government na subsidize oil mu ma da wanga, sai aka kawo deregulation da abubuwa 2015.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya hankuri, sunan ki da inda kike kira?
Yankuri, kwan lafiya.
Lafiya, ya hankuri, rage volume TV set ki.
Eh, ina kira daga Sabon Zango.
Rage volume TV set ki, ya hankuri.
Ah, okay, kwan lafiya.
Lafiya lau. Ina jin feedback, ki kashe TV ki.
Ina gaishe da Duka baki ɗaya.
Okay.
Allah ya ba ku lada.
Amin.
Na ce ba, magana da kuka yi da safin gaskiya ne maganan ki. Sometimes da yawa muke kashin kanmu. Haka nan ne muke kashi, aka ce wani abu banga price daban ka kuma different prices. Kun gana kuma paper ne ko most of paper nake da ke ta fa paper ne. Mutum ya saya abu ya diba mai kuɗi ke yi wa kai. Ka je wurin an nemo ka je ba haka nan ne. Ba yi da Allah sa mu gane.
Amin, amin, amin.
Allah ya mu. To na gode, ina gaishe da kowa da kowa daga Baina TV.
Alright, muna ansawa, mun gode da kiran. Wa alaikum assalam, mun gode da kiran da kika muna. Da Allah in kuka kira ku rage volume TV set ku, ku kashe shi sam sam saboda muna samun feedback, an ba mu ya mu yi fira yanda muka saba. Hawa yau dai kuna kallon mu kan shirin mu na Tsarin Safiya da ke zuwa daga nan Baina TV, Baina House, Atomic Junction a nan birnin Accra.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kwa lafiya, Idi?
Lafiya, lafiya, Salma.
An tashi lafiya?
A lafiya lau.
Da to ya mutanen Tabora?
Mutanen Tabora kowa na lafiya.
Alright, to muna jin kamar
Sai dai suna sanar da ku ne ranar Lahadi 25 muna da clean up exercise da zamu yi, da su kama Muslim Association. Muna da clean up exercise da zamu yi cikin unguwa. Kuma aikin da zamu yi ranar Christmas kenan. Ina ji batun prices da ake magana, muna blame kanmu, muna blame kanmu. Ina gani gidan da kuke zan da safin ga ke ke host program, Malam Ibrahim Jama yana canyan ko ba ka ba? Isa kai ke regular, ya sunan shi, Malam Muhammad, ko ke ke control shi, zan faɗi daga studio yanzu haka.
Akwai producer, producer ke control.
Amma yanzu ke ne moderator. Currently ga ke ke moderate show.
She ke kin zo ciki, sannan ki bashi dama shi ma yi magana. In za shi wani kina cewa kake ce nan, abin da muke kallo kuke kenan. Ran da shi kuma zai zauna gaba, shi kuma haka yake driving ku. Isa kuka fara aiki, mu ma muna biya, muna koya. Ko da yake bamu je school shi ba, ma yin ku da muna koya. Wai kun aliman aw muta'alliman aw samiyan. Ka zama mai koya ko ka zama mai ji ko ka zama mai tambaya. Isa abin da kuke, mu ma muna kallo, muna koya. Abin da nake so magana kan shi ne, in mun yi magana sha ce wai kara blame gwamnati, amma muke cucan kanmu. Yau muna zaune garin ga, masu kawo kaya suna ce mana kamar taxes da gwamnati ke kara musu yana da yawa. Ko ba su fadi? Suna fadiwa taxes da ake kara musu. Me shi ya ce ma wai abin da jiya ke kawowa 2 cedi, yau ana karɓar shi 20 cedi. Isa muna tambayan kanmu kamar me shi ya kawo, nawa zai sayar? Do ba muna encourage kamar mu cuci kanmu bane, amma inda muke da head da ya kamata ya yi wanga aiki, in shi ya soma daga wurin, abin ya yi sauki. Yau da muna da GNTC, muna da UTC, stores gwamnati. Dan ka tashi neman abu, su Kingsway ga, an ka tashi neman abu, in unguwanka ana sayarwa 10 cedi, in ka te wurin ka sayi shi 2 cedi, ko ba haka nan bane? Yasa mutane na patron wannan shops da ya zama shop gwamnati. In gwamnati ya kawo kashi ba tax kai nan, in ka te wurin ka ka sayi. Don muna kallo, muna tuna da iyayenmu lokacin akwai rubber, ba rubber bag bane, ana ce mai paper bag. Su je su yi shopping su kayan tina ba kayan shi su kawo gida, don wanda ke kusa da kai yana sayarwa 10 cedi, amma wurin ka te ka same shi 1 cedi. Yau wannan stores duka an doki an ba mutane. Wannan mutane su ke kawo kaya, gwamnati ke karɓar su tax. Yasa muka ce ba gwamnati bane, wannan bai yi. Ba ina magana gwamnati da ke kan yau ka bane, har gwamnati da aka zo aka wuce, aka zo aka wuce. Isa kafin mu samu wannan abu back, shi dai an koma an karbi abin da zama na kasa, a ba mutanen kasa su ci amfani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Idi, mun gode. It's a valid point kuma ya raise. Bai kamata ka gani haka nake so conversation mu kullum ya ringa zuwa devoid of partisan politics. Abun da ya kamata a faɗi da yake shafan kowa, go straight to the point and talk about it. Kaka ce eh ko ba party nake power ko menene menene. He talked about previous government da ba wannan lalle wannan gwamnati ba, ya kamata wani abubuwan a ci gaba da yin shi saboda a samun muna sauƙin lamarin mu. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Hajiya Salma, ina gaisuwa da MD ke magana ba.
Oh, MD, MD, an tashi lafiya?
Ya wuri da ni.
Oh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya harkoki ne?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya bar.
Amin ya rabbi.
To kan zance da tun lamarin kayan gade ba sauki ba ne.
Sam sam sam.
Eh, gaskiya ne, kamar yadda dan wani ne faɗin ne, haka nan ne. Amma wani lokaci kuma mu da kanmu kuma da faɗa muna cucan kanmu. Saboda gaskiya na Allah, mutum ta ga kamar ya ja sai kaya ya ajiye cikin store shi da jimawa, mai da lokacin da price nan na kasa. Yasa kamar idan ta ji an kara wani cikin ta kara. Amma lokacin da in aka rage kaya, sai tana duban kamar wanda lokacin ta sai kaya da tsadar nan ba su da rage. Shi ma na kin ci mutane. Although government we have to blame, amma sometimes mu da kanmu wallahi gaskiya muna cutar kanmu. Wallahi wallahi gaskiya muna cin hakkin kanmu. Kamar yadda wata ta faɗa kamar cewa kamar especially mu NPP. Kuma gaskiya ne. Kuma gaskiya ne, kuma wallahi ya kamata mu duba. Kamar that was last one Monday kenan. Ni da Trotro da haka muka yi fada. Haka muka yi fada ba wasa ba, gadama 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 gadama. Har da zagi mu ma mu yan media siyan karya. Wallahi. Isa wanga lamari Allah ya yi mana.
Amin, amin ya rabbi. Amin.
Allah ya da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga ita ƴar uwanmu suwa da Allah ya ji kan mu gabaki daya.
Amin, amin ya rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. MD kenan, official photographer mu kenan. Kuka ga mun dora wasu hotuna masu kyau akan kafofin sadarwa na zumunta, social media, shi ke yi muna. Wanda ke son wayannan hotunan duka, shi ku kokari ku tuntube MD Photos kenan. MD Photos, za ku iya kiran shi akan, bari duba lamban shi, ku kira shi.
Yana kan Facebook ma.
Kuna so, Yana kan Facebook, MD Photos, yana kan Instagram, MD Photos. Duka, in kuna son duka kai ka samu pictures shi, ya maka pictures masu sha'awa sosai. Za ku iya kiran shi akan 0245 2439 2435, wato 0245 243942, number MD Photos kenan. Bari in kira number kuma, 0245 243942. Kuna son pictures ku, ku samu Top notch clear picture, shi ku ƙoƙari ku samu wato MD Photos kenan. Nan za mu kawo ƙarshen phone lines nan. Bari mu ci gaba da wanda suke taimaka mana muke kawo muku wannan shiri. Mun yi waɗansu ɗazu, yanzu za mu duba. Okay, when we pick last caller sannan. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ajiya ke ko lafiya?
Lafiya lau, kwan lafiyan.
Lafiya lau, an tashi lafiya?
Lafiya da sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Batun kayan da kuke faɗi, maganan ku da gaskiya ne. Don kayan nan da za a kara kaya, kana ga kaya sauƙi ne, shi suka ta kara. Yanzu na aka rage, wasu ma ba su rage, kuma farko sun sai mun kaya mai sauƙi tsada. To shi ya ci lokacin da kuma kayan ya je kasa na shi su rage. Don farkon kuɗin na ya je shiga cikin na wanda aka rage. Amma sun ce wai kuɗi dola bai je kasa ba. Anya ba kyau, don shi an magana su rage muna kaya, mu ma mu yi mu sai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode. Gaskiya batun kayan nan dai kowa na kuka. We shouldn't just blame the government, mu da kanmu mu blame kanmu. So a daidai wannan lokaci muna da wani, mu gode wanda suke kawo muna wannan shirin mu na Tsarin Safiya. Farko dai zan fara da Jamila Homes. Jamila Homes signature business ne da suke yin batun kayan ɗaki, lamarin kayan ɗaki, kujerun ɗaki ne, dining set ne, wurin zaman cin abinci, wurin gado da sauransu, da kayan kwalliyan ɗaki. In kana son wani duka shi kai ƙoƙari ka tuntuɓi Jamila Homes. Suna da wato Regency and Victorian dining set, suna da England's finest craftsmanship, wato kuma suna da luxurious and detailed featured alongside brilliant blend of Italian contemporary Versace royal set in absolute elegance. Suna da wayannan kayan amazing kayan ɗaki, kujeru, contemporary ones like presidential set, ministerial set, duka suna da shi daga Jamila Homes. Za ka iya samun Jamila Homes a 13 West Boulevard, Accra, West Legon kenan. A hanya za ka je to West at Achimota Station, za ka ga Jamila Homes wurin nan. Za ka iya kuma zuwa yanan gizon su www.jamilahomes.com, ka je ga hotuna da prices kayan kujerun da suke da shi. Haka kuma in kana so ka kira su saboda ku tattauna, za ka iya kiransu akan 0302 437 228, da kuma an kana son ka WhatsApp su kuma, za ka yi ka WhatsApp a kan 0205 555 5255. Guda huɗu ne, bari je kuma 024 0205 555 525. Jamila Homes kenan.
Mu duba from Jamila Homes, mu duba Hijama Herbal Center, inda muka san so da yawa suna zuwa nan kowane ran Juma'a suna muna karin bayani dai batun shanin lafiyarmu da kuma batun rehabilitation center da suke da shi. Hijama Herbal Clinic din da muka sani wai Sharia Inclined Herbal Clinic, inda suke specialize in blood group testing, suna counseling, suna da prophetic medicine, herbal medicine, moxibustion, hijama therapy, suna spinal cord straightening, kuma suna da massage therapy kuma duka. Kana son hijama, su yi maka hijama, fire therapy, spiritual healing, rukiya kenan, wanda ke da wani spiritual problem duka, ko dai wani batun ya ke kiran shi aljannai ne duka, aka je Hijama Herbal Center sun ya su magance wannan. An ya same su daga La Paz kenan, bayan Ecobank, opposite Fatima Binti Rasul, masallacin da ke wurin ko makarantar da ke wurin, suna opposite wurin. An ya same Hijama Herbal Clinic kan 0243 868178, 0243 868178, ko kuwa 0551 441245, 0551 441245. Hijama Herbal Center, kamar ka muka sani, kowane ran Juma'a so da yawa suna zuwa suna muna karin bayani kan batun sha'anin lafiyar mu na.
So bayan batun ƙarin lafiya, za mu je mu duba wurin kayan suturan mu kenan da muke sawa, she wanda suke ba mu kaya da muke sawa. Farko dai za mu fara da Rook Collection. Rook Collection suna da modest Islamic wear kamar su two pieces, long dresses, loose dresses, bags, shoes, Turkish wear, kaftan, hadda jalabiyan maza da kuma gwalagwalai, wato gold jewelry kenan. Za ka iya samun Rook Collection a Nima kenan, Nima Roundabout, heading towards New Town, opposite Mayor Hotel. Suna su da Mayor Hotel na kallon juna wurin zaka samu Rook Collection. Kuma zaka iya kiran su akan 0243 264027, 0243 264027. Kuma za ka iya samun su a kafofin sadarwa na zumunta, social media kenan, Instagram Rook Collection, Facebook kuma RNA Collection. Yasa kana neman kaya mai kyau daga shi, kai ƙoƙari ka samu Rook Collection kenan. Sannan kuma bari mu duba for all your sweetening for abincin mu muka tashi da safe, koko da muke shan da sauransu, tea, oblayo, oats da mixed fruits duka, shi ka samu D Sultan Brown Sugar. D Sultan Brown Sugar, wanda suke yin wannan product su ne D Sultan Food kenan, su suke yin D Sultan Brown Sugar. In kana son wholesale ko resale, sai ka je ka same su, ka kira su akan lambar nan 0243 02 0233 5080 8100, 0233 508 100, da kuma 02 0543 0543 693974. D Sultan Sugar, ga daɗi kuma ga lafiya.
Mun saya nan ko?
Sauran bayan wannan kuma za mu duba Jibu Water. Jibu Water su ne suna da well treated water da suke da shi da sophisticated machines daga USA. Suna da shi for easy use na household. Suna da wato 20 liters durable plastic container da tap kenan, kamar dispenser, wanda suke da offices za su sai wannan su ajiye. Sannan kuma 18.9 liters dispenser. Sannan kuma suna da 1 liter da kuma 500 ml aluminium bottles. Wannan bottles nan zaka fita ka je wani wuri kana riƙe da shi, don ana so a discourage plastic waste, yasa ya ka dura ruwanka ciki kana sha, for easy carriage kenan. Kana samun wato Jibu Water daga 51 Nii Okai Ashen Avenue, Madina Estate kenan, ko kuma ka kira su akan 059 8848 990. Jibu Water, a better life kenan. Sannan lastly dai za mu duba kuma wato Payless Boutique kenan. Payless Boutique suke da modest Islamic wear, su ma suna da kayan Dubai, Turkey, Saudi da sauransu, mayafai, jewelries, bags da takalmuna, dukansu suna da shi. In kana son Payless Boutique, zaka same su a Newtown Junction a Saliboche Down kenan. Newtown Junction down, ka gangaro on the St. Peter's Road kenan, wurin zaka samu Payless Boutique. Zaka iya kiransu akan 05 0544 293715, 0544 293715. A nan za mu kawo muku ƙarshen wato tallace-tallace da muke da shi. A ka kumanta, still kuna kallon mu akan shirinmu na Tsarin Safiya da ke zuwa daga nan Baina TV, Benab House, Atomic Junction a nan birnin Accra. Muna kira da masu kayayyaki ku kawo tallace-tallacen ku saboda mu advertise muku akan wannan shirinmu na Tsarin Safiya. To a daidai wannan lokaci za mu dan zagaya, mu dawo mu zo mu dora muku shirin yadda muka saba. Ku kasance da mu.
Dangote ya zama mun gaji before, but now wave at the spearhead am. The story of my struggles motivate the dreamers too. Ay, bazu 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 guda guda, ay kaka yi wasa nan ga babu bacci, no. Yan siyasa ku koma baya baya, please. Na yi focus, check my focal priorities on my goals, been on my toes, no dey fuck with the hoes, boys they talk too much, so I learn to keep my plans to myself. Na bazu guda, na bazu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na bazu guda, na bazu guda, na bazu guda guda, na bazu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na bazu guda guda, na bazu guda guda. Back then she no give me time of day, but now she wants to make my night. Oh, how big the big they get in yash. 'Cause back then she dey curve me like some phone. I well, no far but in the fire. I get the desire. Zamu blaze it up, wallahi my guy, I no go fit try. Na bazu guda, na bazu guda, na bata guda, na bata guda, Na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda.
Mana yaron zamani got all the sauce, you know that. Ayati kayi komi to the wave baba. Naka daban ne, I bet they know that. Oh, they know that. Mata da wawa nan ina kishi, kishi. Naka ne na zamani ta tashi, tashi, eh.
Na basu guda, na basu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na basu guda, na basu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda.
Capital song I wrote for Allah's most beloved. No other love that nourishes me like His sweet love. A thousand times my heart travels through the layers of His love. No other place my heart loves to reside, saving His love. Can't get enough of Him. Got countless songs of Him. Without His love, I'm absolutely incomplete. Can't get enough of Him. Got countless songs of Him. To lose His love will mean the very end of me. I just can't get enough of you, Ya Abul Qasim. I just can't get enough of you, Tahirul Hadi. I just can't get enough of you, Mukhtarul Bara. Sayyidi, Ya Rasulallah.
Follow who know. I chose to follow Manzo na Muhammadu Rasul. Wanda ya ƙi ka, ai ya yi asara nan duniya har can lahira. Wanda ya so ka, ya tabbata mai daɗin kai har kiyama. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare ka manzo na ya Taha. Mai daraja kan dukkanin halitta nan duniya har gobe kiyama. In ɗau yabo da kirari, in yo salati a gare shi. Allahumma salli ala nabi Muhammadi.
Annabi.
Kai ni na zaba.
Annabi.
Kai ni mai ceto.
Annabi.
Kai ni nake so.
Annabi. I just can't get enough of you, Ya Abul Qasim. I just can't get enough of you, Tahirul Hadi. I just can't get enough of you, Mukhtarul Bara. Sayyidi, Ya Rasulallah. I just can't get enough of you, Ya Abul Qasim. I just can't get enough of you, Tahirul Hadi. I just can't
To masu kallo, a daidai wannan lokaci barkanmu da dawowa cikin gida akan shirinmu na Tsarin Safiya. Tsarin Safiya na zuwa muku ne daga nan Baina TV, Baina House, Atomic Junction a nan birnin Accra. A daidai wannan lokaci muna tare da wato 'yan siyasa kenan. Kowane ranar Talata da Alhamis muna kawo 'yan siyasa saboda mu holding su accountable abubuwan da ke tafiya cikin ƙasa, su zo su ba mu ƙarin bayani. Su ne masu wato suke mulkin mu da wanda kuma suke opposition, duka kowa ya zo ya kawo wato ra'ayinsa akan zantukan da ke tafiya cikin gari. To muna tare da Alhaji Rafiq Harun, shine vice chair na Okaikwei Central ko? Vice chair na Okaikwei Central Constituency kenan. Sannan kuma muna tare da Regional Zongo Caucus Coordinator na Greater Accra for NDC kenan, Alhaji Ismail Ali Horoya. Muna tare da su duka a cikin gida. Yau za mu zo mu tattauna. Shekara na zuwa ƙarshe, ba don ƙarancin lokaci ba da zan ce mu duba the year in review, amma akwai ƙarancin lokaci, in za mu yi wannan mun je nisa. Amma komai yayi dai mun taɓa abin da ke tafiya cikin gari tun farko har zuwa wannan daidai wannan lokaci. Mun duba 2022 budget na in review. A wasu abubuwa sun fafaru. Parliament sun suspend over 2 billion cedis estimate for Finance Ministry. Mun duduba wayannan abubuwan duka. An pass e-levy law, wai 100 cedis, 1% threshold nan kenan yanzu kan from 100%. Da farko 1.5% ne, yanzu ya komo 100%, 1%, I beg your pardon, 1% na ma da farko ba sun ce wai across board kowane transaction, amma yanzu an mai da shi kan 100 cedis ne threshold na. To ba da ɓata lokaci, bari ba su dama su yi gaisuwa, shi mu zo mu shiga cikin zancen da za mu tattauna yau. Alhaji Rafiq.
Ok, na gode ƙwarai. Kwalaya. Na gaida followers mu duka, ko viewers da mata na Baina TV. Ya kwana biyu da muka zo gidan ga ko?
Eh mana.
Sai bai sa ba ku kira mu.
A muna kiran ku, ai muna son ku huta ne ai sometimes kaga kuna
Oh, ko saboda gajiyan katan nan.
Eh, kai da kanka ka faɗi gaskiya. A kai da kaga mata maka, kai da kanka ka tona ma kanka asiri, to shikenan.
Na gaida Honorable Member of Parliament, Honorable Patrick Yaw Boamah, da constituency executives sun duka, chairman na Niashi da family kuma Hajiya Fati mana kenan. Sun zo holidays ita da yaran duka, kuma ga gaisuwanku da soulmate na Hajiya Na'ima.
Amarya, san da ƙoƙari, kin bari yana fresh, yasa san da ƙoƙari, kin ji.
So I mean daɗi kamar at least mun zo back to the studios, and then I hope ku duka kuna lafiya.
Oh yeah. Muna lafiya.
Na gode ƙwarai.
Alhaji Roya, kai ma.
Farko dai ni na wadi is as usual. Na gaida former president mu da incoming president, the president in waiting, John Dramani Mahama. Na gaida National Chief Imam, na gaida duk malaman mu wanda suke muna addu'a garin ga da muna cikin zafi, amma albarkacin addu'ansu ya sa muna samun wani raba kadan kadan har kamin 2025 ba wannan zafi nan duka ya fita cikin mu, domin cikin wanga zafi nan muke da Allah kiyaye. To ina ma malaman duka gaisuwa, malaman Ahli Sunna da na Tijaniya da na Shi'a, kowa da kowa, da manyan pastors mu duka wanda suke cikin zango, da opinion leaders da suke cikin zango, da Nima Concern, su Brawolo, su Sawaba, ai musu rasuwa, mun ta rasu, Allah ya jikanta, Allah ya gama ta da mala'ikun rahama, da kuma Honorable Yusuf Chacha man shi da kuma ta rasu, kai addu'anta ko ta kuma shekaran jiya, su biyun duka masu shekaran jiya muka yi addu'ansu, su biyun duka na musu gaisuwa. Allah ya kara musu hankuri, Allah ya kara musu hankuri.
Amin, amin.
Both family Sawaba da family Jaja duka, abin da ya same su nan abu ne da ke samun kowa, wannan ko ka ki ka so ya taba ka. Shi sa duk wanda suka rasu duka, Allah ka ba su aljanna, Allah ka yafe musu zunubansu. Babanninmu da kakanninmu da suka rasu duka, muna musu addu'a, Allah ka yafe musu. Abubuwan da suka yi na alheri, Allah ka sa bi su. Wanda suka yi na laifi, wanda suka sama sani, Allah ka yafe musu. Kuma ya NDC executives ne muka elect, new executives mu,
Sha ma Allah, Allah ba su kwazo su ya su yi aiki. Mun yadda da su ne ya sa muka electing su. Kuma duk wanda ya lose duka, ba wai an manta da shi ba ne. Lokaci shi delegate, wai lokacin ka bai kai ba. Wanda kuma ya lose, ba wai ba son shi ba ne.
Muna neman ga ya bi wani wuri kuma.
Muna neman kowa ya zo on board. Sha ma Allah, selection da muka yi na is an eyesore.
Ya kamata Ya biya.
Insha ma Allah, 2024 we are coming to work together.
Ya kamata
Mu kawo His Excellency John Dramani Mahama ya zo zama muna kan mulki. Boss na Kuliyonga an re-elect kamar ina ka re-elect na. Sha ma Allah, mun yi aiki sosai. Zango zango muna zuwa. Sha ma Allah, 2024 NDC wamba.
Oh, yo.
Wamba, in Allah ya yarda.
Mun ji, mun gode da gaishe-gaishen da kai dai wadda wato ba da bata lokaci ba za mu shiga cikin zancen da za mu tauna yau dai, mu duduba mu yi shi, mu bubbuga. Muna da ƙarancin lokaci, ba mu soma da sauri ba dai. A masu kallo, ku yi muna gafara. First of all dai za mu duba the 2022-2023 budget da inda muka ga parliament suka suspend over 2 billion estimate for finance ministry. Na san wayannan kuɗaɗen duka ciki batun minority sun tsayar da sun suspend wannan kuɗin da za a ba ministry na za a ba finance ministry. Mun ga kamar kuɗin wanga na ciki da National Cathedral, wasu abubuwa kanana kanana dai suna ciki. Alhaji Rafiq, ku ne majority in parliament. Ya aka yi kuka zauna har suka abun ganga kun ce shi zai bari a tafiyar da lamarin kasa, amma mun ga gashi nan minority sun samu ƙarfi har an samu an suspend wannan amount of kuɗin da za a ba ministry?
Okay, na gode ƙwarai. Before in fara, I think I left out this batun Sister Muswad.
Yeah, general manager.
General manager. We Ta rasa manta ko.
Oh, yeah.
So isa muna ma nan addu'a Allah ya ramshe ta, Allah ya yafe mata zunubanta duka. Suwad kuma Allah ba ta the heart to contain this big loss. It's not easy to lose a mother, we all know. And so we are just expressing our sincere condolences to her. Yeah. To start with, batun budget, I believe this has been quite a thorny issue from the onset as to whether even majority at a point had to be appealed upon to participate in the whole budget exercise. I'm sure mu duka muna tuna kaman there were issues around the finance minister and some of the MPs who had petitioned the president kaman da should relieve shi from his position. But all said and done, the party got involved and then we iron out our differences to a large extent. Shi ya zo yi presentation now. Now, I want to believe that muka ce kamar it is minority that put it aside. It may not be entirely true because minority, as we all know, don't have the numbers to do that. And I think it's through a collaborative effort from some of the members of the ruling party. And I think it is clear some of the things that were issues da suke raised, particularly had to do with the National Cathedral, and then again the tourism ministry. Now they had an intention of modifying the conference center and all other things. So the argument is that at this moment we are in crisis. Government is crying. This we are not only government, but we all know that the situation da muke ciki. So that according to them, those things could be put on hold. But me, the question da nake tambaya ne, will there ever be a day that all our problems will be solved? You see, now, thankfully, da aka kawo waɗannan issues now to kick against it. Quickly, majority had to now make an argument that this component should be pushed into the communication and then I think transport sector, and then which also raised a whole lot of eyebrows. As we speak, some of the members of the opposition were not in agreement as to whether the procedure, whether an iya a divert within when the The budget is already before the house.
I divert to other places.
You can divert But at the end of the day, ni, I always ask myself, will it be to the good of the country? If we say National Cathedral, maybe to a large extent, a lot of people don't believe that that is a purely developmental agenda that would affect everyone. But in aka ce roads, definitely ba wanda bai need good roads.
Good roads, yeah.
And so I think it was a positive abin ga remark coming from the majority side. Well, if this is what it is, then why not we shift shi mu sa where other Exactly.
other places.
And for me, that one should not even raise an argument. At the end of the, unless of course muna so mu play mischief ne ko propaganda, because muka ce muna so development, we want government to put money at certain areas and not certain areas. So then we ask ourselves, the roads and whether communication or whatever, are these important ministries? Do they really need those funds? If they do, why not? We grant it and then move on as a country. Ba mu iya mu continue muna debate almost every day, muna accusation and counter accusation. But at the end of the day, we should also remember that we have a country to govern, whether NPP or NDC. Yau, NPP na power. If NPP is able to put things in the right perspective, NDC, watarana maybe in some 20, 30 years, su ma suka samu opportunity suka zo, the grounds would have been level for them. You understand? I remember yesterday there was a press conference, right, by the ruling party, the general secretary, and some few issues were touched. And one of it had to do with the economy. Mu duka mun sani, just few weeks ago, the dollar performance, the cedi performance against the dollar was not anything to write home about. Today, the story is somehow different.
But it's still, yesterday it shot up again.
Yeah, surely, that one, as for market demands, it will always be like that. It will be high, low, high, low. But exactly. But every other day, that's why every other day there's a review.
a new
So, but we are looking at how drastic the reduction has been. And then the fact, coupled with the fact that fuel prices or the ex-pump has gone down at least to a reasonable level, where muna expect kaman that with all that has happened, no, ya kamata people, you and I should start feeling wannan
impact
impact da yake zuwa nan. But the question is, you ask yourself, are we really feeling the impact? I will say the answer is no, because the Ghanaian mindset nan ne, the moment na sai ruwan ga
Ka kai magana da yawa, maganan da muka yi yau kenan.
Oh, okay.
Mun yi magana na yau, na ce mu da kanmu muna tashi, she mu tashi muna ɗaukan blame muna ba government. Fine, government ya yi part shi. Mu as individuals, she in doki kuɗin na ina karawa just kawai saboda my own selfish gains.
Yes. So sometimes we have to also be patriotic or nationalistic a bit. We should think about the country in as much as we think about ourselves. No? Ya kamata mu gane kamar, look, the country in ya gyaru, mu duka muke ciki.
Muke ciki, gaskiya
But at the end of the day, we know that things globally, there are challenges. Amma if namu mun ka ce kamar jiya mun kara abin ga saboda fuel prices were at this
An ƙara fuel price. Ya, amma yanzu an rage fuel kuma ya kamata mu rage.
an rage, aka Meet stakeholders, aka agree, aka zo da new fares. Amma ka gan ana kokuwa cikin lori saboda mate wai bai yada New prices na aka wai bai gani beginning na an fara wai ba su gani ba up to 3 days.
Bai yadda.
It's not possible that you say that your leaders have not communicated to you. So we should also help ourselves. So this is just a general call that we do all these things. Time da aka dollar rate je high, akwai waɗanda suka import kaya at the lower rate as at that time, but they had to increase. It's the same way that it has come down. You don't say because Exactly, Because when you are going back, you will get it at a lower rate.
Duba su rage.
So you don't have to overburden the citizenry. Muka kare she muna blame government. For me, I think that government is doing its part. Government, for instance, kullum na wanga magana nan. Ba ran da NPP government suka tashi, ko president ko vice ko wa ya ce kaman Ghana is heaven ko we are not in challenge, we are not in crisis. Most of these new policies that they are bringing, debt exchange, ayi mai da mai, duka is because of the crisis that we find ourselves in.
Saboda dai a gyara lamarin tattalin arzikinmu.
Exactly. Saboda wa ake so a gyara? Saboda ni da ke ake yi. And at the end of we who are at the receiving end, we suffer. But if you are a market person and then ka samu the dollar rate has gone down, fuel prices have gone down, definitely it will affect your whatever you are doing. And you should let us also as The citizens also feel it.
Mu ji daɗin rayuwa.
Exactly. So for me, it's just an appeal to Ghanaians duka. Roko ake ma wanda ke sayar da kaya ko yani. Look, da muka je garin ga, sabulu. That's where I got to realize that sincerely, Ghana, even though we are in crisis, but when you do certain comparisons, na muka je wurin beginning, sabulu aka kamar Medisoft, guda, you buy it at 7.5 riyal, and that is times 4 in Ghana cedis.
Su wayannan kayan na da irin wayannan kayan na da tsada wurin.
So you ask yourself that, ah, so soap Ghana ka yadda ka doki Medisoft, ka doki 20 something Ghana cedi ka say, but you see, ko abinci ma the same thing. Za ka sai abu, the moment you begin to do the calculations in Ghana cedis nan, then ka ce kamar no baka ci abinci ma, you understand? Things relatively are better here. But if you also look at maybe wurin nan, the job opportunities are there, the salaries are quite good. So maybe the people will be fine. But our situation is not the same thing. So mu, as the people, we need to help ourselves. If the government is doing its bit, for us, for government to know that at least abin da yake yi now, there's a ripple effect, benefit is coming to the people, then they will continue to do it and even do it better. But if government knows that we have done this and still it will be the same way, then what is the motivation for government to continue
yin abin da ya kamata a yi kuma ya je daidai?
Exactly. So mu sake mindset, mentality mu komi, so that Ghana will be a better place for all of us.
All of us.
As for NPP, NDC, this politics that we do, we will continue to do it anyway.
Yeah,
but survival now, exactly, the bread and butter issues now is very important.
Important.
So mu duba yadda za mu yi she kowa ya samu ya ci amfani the little gains da muka make, because that is one of the issues the press conference that tackled on, the gains that we have made. And ba wanda zai ce kaman we have not made gains. Waɗanda suka doki dollar suka ajiye, kamar ana expect kaman yo, people have lost.
Yeah, high. Don wasu Wai by December ma probably ya kai 20
Good. So people were buying dollars and keeping. So today, I'm telling you, people have lost because at the time we even left for this trip, it was 15, around 15 cedis.
15, 16.
So if today is around 8, 9, thereabout, good.
12 cedis. Yesterday Was 12.
So you can imagine how much. Well, I don't know whether that is the Bank of Ghana rates or No, it depends.
No, yesterday was yesterday. Yeah, how? Bank of Ghana rates.
Yesterday I didn't actually check, but it depends on where you are looking at it from.
No,
You know, Good, that's fine.
Bank of Ghana rates.
I haven't really checked that one.
Mun agree kaman kuɗi ne, like we can't really peg it. Is yana zuwa ne.
Yeah, it high, low, high, low.
har ya zo ya Bari in je to move wurin Alhaji Roya.
Yes,
Jiya mun ga Parliament su suspend over 2 billion estimated for the finance ministry. Me ka ga dangane wannan zance, me zaka gani ciki?
Kinga farko zan yi batun dollar. Kisa masa dollar ya reduce drastically. Me government na put in place sannan dollar ya reduce? Dollar ya reduce because importation ya reduce. Ba
Amma at least mu ba su benefit of the doubt dai, an yi ƙoƙari.
Exactly.
Sun yi ƙoƙari, no, mu ba su benefit of the doubt.
Sun yi ƙoƙari, sun bata business mutane.
Kamar ya? Domin sa Ba haka bari ba.
Businesses ya collapse.
Amma Alhaji Roya, hold on. Kaga usually Christmas period ne. Fine, na agree kamar wanga ya zo kasa saboda it's Christmas period, mutane businesses
Kari government to take credit for that.
No, no, ni I'm just, ni ma na so
Amma dai ba ta dai government take blame.
Alhaji Rafiq, ni nake moderate.
Ina kayayyaki.
Shi ne nake cewa kaman ba. As like, let's talk about the business perspective, mu cire politics aside. Around this period, mutane ba su sayin kaya, ana dakatawa saboda Christmas break da New Year break. After New Year, sha ci gaba da sayin kaya. Ba wai kaman business mutane ya collapse. Over the years, it's always been like that around this time.
Well, over the years, this time around, kin ga business na booming. Kin ga ma shops na, ana bonanza, ana reduction kaya, ana sales, Ina.
ana reduction, ana sales.
Everywhere.
Ana sales.
Wani store. Gwada mini wani store.
Shoprite ma sun Hisense, Electroland, duka
How patronized it is.
Oh, people are doing.
Nothing.
People are, oh, really?
Look, you can't feel the December fever.
Okay.
You can't feel it.
I agree, we are not feeling it.
Yes, you're not feeling the December fever.
Reduction sales
actions. Yeah, ana mutane nawa ke patronize? Nawa? Look, kamar da ka ji gbegbe da wala kan ga. Da wala kan ga. Da ban kai nan gaba.
Traffic.
Ba traffic wasa ba. Oh, ni traffic. Yanzu ƙoƙarin da gwamnati da kai ne yayi. Look, that is why dollar is stabilized. Kamar ina ke magana na jiya, dollar yana 10 point something.
Okay.
Kamar 10.28 dollar jiya ya shoot up. Look, dollar na ya reduce kuma domin me? Importation bai move.
Eh, shi ne ce maka Chris, holiday period ne, ba import kaya.
Business. Look, During gone are the days. Look, Christmas, mun san kayan da mun san kayan da ake import ake kawo garin ga.
Don ka san kamar mostly ka san kamar Turai suna zuwa break, amma ka san kamar around this time suna zuwa, sai in ka place order kama ba zuwa.
Oh, kamin su je kamin su je break, sun place order da komi.
Eh, to ka sani ko sun fi place order sun ke cewa mu yi magana Ba Alhaji ni da kai ba business people bane.
Ba yi oh, how many days to Christmas? Ah, how many days to Christmas now?
Amma ni da kai ba business people, so we can't sit here and speak for the business people.
Ah, no, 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 no. No, amma muke sai We are the consumers. Yanzu ba ka kaya bale ka consume. Ba su cikin maka bale ka consume. Sai sa ba yi ba. Initially sin na da by this time dukan ga kayan ya zo ma muna consume. Ko ba haka ba? Amma yanzu ba mu consume, ko kina consume wani abu?
Ai na gaya maka kamar na agree kamar we're not feeling the Christmas
Nothing. Nothing. Exactly. So that is why dollar zo kasa. Amma ba wai government na ya put wani measures in place, ya gwada wasu abubuwa sai never. No, they should not take credit for that. Ki fahimta ai.
So what if ni da kai ne nan gurin, what if after these festivities still dollar ya stabilize yanzu me da ka? Amma ka san kamar abin da yasa kuma one sun yi ƙoƙari kuma dan an pegging shi kamar at least by December an ce dollar ya kai 20.
Kin ga after this. Na so. Su yi ƙoƙari, me suka yi? Oh, Messi ya yi ƙoƙari, Messi ya ci World Cup, ko ba ka ba? Argentina su yi ƙoƙari, intelligence su ci World Cup. Ghana, mu da Korea mun yi ƙoƙari, mun ci Korea, ko ba ka ba? Ok, government ya ƙoƙari, me yayi?
Su kawo interventions, kasa.
Ya bar dollar ya zo kasa.
Me put in place na dollar ne zo ƙasa?
Fuel prices.
Kamin Messi ya ci goal na, an pass bai ball, ya je mutane biyu, ya kasa ya kasa, sai ya ci goal, ko ba ka ba? Ya gwada measures. Ok, ke me kika yi dollar na stabilize? Me ka yi? Gwada mini me ka yi. Ki fahimta yi ka wuro ya zo bayina, ina bi ya shiga lori, ya bi taka, ya bi ta Lagos, ya zo bayina, ya zo ke bayina, ko ba ka ba? Ok, fine. Yanzu an gani da ya zo bayina, ce gwada mini inda ka bi dollar na ya stabilize. Gwada mini. You can show me. Ya ka ɗauki credit domin business mutane ya collapse, sai sa dollar stabilize. Shi nake gaya maka na, no importation, nothing moves. Kin fahimta yi? Look, about this a shutdown government expenditure kan wadansu abubuwa yana so ya doki
Bari list maka abubuwan da government suka, tunda shi ma da aikin shi da kamata ya ni zan yi mishi. An monetary policy nan da aka implement, sannan dropping imports, fine, wannan dai mu
Wannan problem nan.
IMF deal ya is part of it.
An bar biyan bashi, an ajiye muna shi gaba ne.
Shi abin da reasons da Bank of Ghana suka bayar batun appreciation kenan.
Their reason is not tangible. Look, Look,
Oh, how? Amma ka admit kamar imports ya rage.
Abinda in future.
Amma ka admit nan gurin ka
Domin business ya collapse. Import ya rage domin business ya collapse. Ba wai akwai business na bane, business na ya collapse isa baya import kaya.
You let him finish. No, you will have time to
Ki gani, importers na su collapse, they go bankruptcy. Ba kuɗi, sai ba su import kaya. Ba wai kuɗi na nuso yanzu komai ya rage, an rage kaya sai su. No, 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 there is nothing. Look, IMF policy government ya kawo nan, ki ba ganyen labor za su je strike ba. Is it good thing? Is it good? Za yanzu aka ga wai haircut, wai ina zuwa.
Bari a Alhaji, na baka time ka revert, kada bari maka kaga da kake magana bai ce komai ba.
But labor has nothing to do with IMF. Kamar how understand ka ba. Ah, it's going to affect them. The haircuts is going to affect them. Look, ya batun haircut na ke yi, government ta ce mana wai bai yin haircut. Mutane su sai treasury bill. Jiya bi wani brother nan Allah yana kuka. Wai sai shi bai ji ma ba o, jiya ke ji wannan news. Ya ce mu me wato
Ba treasury bill cikin haircut nan, ba treasury bill ciki.
What's the meaning of haircut?
Eh, amma ba treasury bills.
Asiya, what is the meaning of haircuts?
Maybe ko shi na da wani problem, amma ba treasury bill. Ba wanga debt exchange wanga na last week.
Yes. In ka sai ana zuwa In ka sai treasury bill, kisa kaman from next year, from next year, ya sunan shi, no percentage kan ya sunan shi ya
Amma ba treasury bill ciki. Ba treasury bill ciki. Haircut na, Alhaji Roye, haircut na bai affect treasury bills.
How?
Eh, sun ce Bank of Ghana sun zo sun ce bai affect.
So su ba mu explanation. Tambaya wannan da tambaya wannan da suka sai Look, tambaya wannan da suka sai treasury bill daga banks, me suke face yanzu akan ga?
Amma suka ce ba su Maybe saya.
Ki da samu wani ki call shi online, me suke face? Gwamnati ta zai yan magana daban, sai zo wani abu daban. This government This
Then deal with it with your bank. Then you deal with it with your bank.
That's exactly what I'm telling them.
Let's use this to educate people.
Exactly.
In kana da problem da bankin ka, kana kaga kamar wani unnecessary charges na tafiya, kaka zauna ka yi speculate o, je bank ka je ka tambaye su dalilin da yasa.
Exactly.
Kaka jira reason da government zai baka. Kai da kanka kuɗin ka ne, je ka zauna kai da bank manager, is your money, and ask them me yasa ake taba maka kuɗin ka baka understand ba. Amma kaka zauna ka ce wai an cire kuɗin ka, amma kai baka je ka find out me ya faru ba, amma kana yawo kana cause fear.
Kin ga magana Kin ga magana da nake ganga. Exactly what I told them.
Shi yasa ya je.
We ya te. So I don't know what will happen.
So you can't jump into conclusion and say haircut na ya affect treasury
Ana zo. Ina government zai haircut? Ina ta wani side government zai
Pensions aka ce za a taba, shi yasa yan labor suka ce sun je Wai su, but that's what they've mentioned.
Ba pension nan kadai ba. That is what,
but you are not
that is what they brought out.
Maganan ka da kake, Alhaji Ora, is just pure speculation.
It's not speculation nake gaya miki. Look, It's not speculation.
of what you are saying. Okay.
Na gaya miki.
Okay.
Ni brother na. Abin da zo gaya miki Isa yau za shi.
kenan. Amma bai je ya je bank ya tambaya So then that means we still cannot decide and say that haircut na ne ya affect treasury bill ne.
Na gaya miki kaman ba, treasury bill is part of the haircut.
Shine ni ma nake Me too, I will not you are sitting on a big platform.
At the end of the day now, you are, Oh, yes.
Cause fear and panic kenan. Ba treasury bill ciki. Sai dai in me shi ya ji Explanation da bank za su bashi, shi za mu
Fine. Fine, fine. Let's wait. You open the phone lines. People will start phoning in.
I'm not dealing with phone line.
I'm going to tell you. I'm going to tell you. You, ki da kanki, duba, look, ki da kanki. Gidan jarida muke nan, ko ba haka ba?
Eh.
After this program, send the people out there.
Okay.
They should go and find out. Abin da yake ce wannan, in kar nake yi, you should come and tell. No, I know what you are saying. I know what you are saying. But I will not argue with you much. But ba shi kadai ba ne. There are a lot of them.
Okay.
Kin fahimta ai. Even now people are facing much problems kan waɗannan abubuwa. Kin fahimta ai. In dai ba treasury bill ciki, the government need to come out and educate people more on it.
Samu hankuri, samu hankuri. Ni na kuɗi na na bank. Ya me yasa zan jira an taba? Na je bank in je in ji abin da bank manager explanation da za a bani tukunan. I can come and that will inform my decision on what to say.
I'm not arguing with you. So let them go.
Cire treasury bill na ciki, kai da mu face.
So So let them go.
Let's discuss the issue at
Mu cire batun kamar treasury bill na ciki, ko ba haka ba? Fine.
Issue at hand.
Babba yaya ya wani magana. Wai me? Wai ya sunan shi, batun cathedral, wasu abubuwan da minority suka shoot down na, wai is in collaboration with some of the majority. Look, that cathedral issue abubuwan nan, an shoot shi down from the committee level ne.
Okay.
Aka shoot shi down, ko ba haka ba? Muka aka yi vote wurin nan, muka beat su with 9-10.
10, Yeah.
Ko ba haka ba ne? Shi sa ya zai zo ce muna kama wai in collaboration with some of them. Ya zai zama with some of them?
That means ai da kuka samu more na ai wasu su kamar wani ya ba ku kenan ai.
Oh.
That means wani ya ba
Committee level na, yeah, NDC kawai ke kan committee.
Wani ya ba ku kenan ai, ko dai ai
Just like the speaker
the issue, yeah.
Na bai sani ba. It is not the will of the majority.
Yes, the majority could Yes.
to bring it down. Ina bai sani ni, ina bai sani ni. Amma kar ce kaman ba mun collaborate with them. Mu muka work out abin mu, muka win. It's a plus to go to the minority. Domin minority, how can I pass one up?
Go to the, shouldn't go to the minority, but what he's raising a valid point, kamar ai komi ba minority kaɗai ba ne ai. Komi at least wasu daga majority sun mara
So so ya NDC kawai suka vote Bagbin
ina zuwa, inda government ne abin kirki kuma, kare count out minority.
Minority.
Amma su wani kuma credit kama mu muka yi kaza, mu ne kaza.
wannan Wannan dai ba laifin su kaɗai ba ne, ko kuma kuna power haka kuke, kuna it's over the years.
Yes. Sai sa Sai sa nake gaya mai kaman ba, ya cut batu kama in collaboration with them. Mu minority muka yi aiki mu, muka ga da inda ni su kaɗai ne, da an pass wannan 80 million na. Ke na support na. So the minority do their diligent work by backing Ghanaians to shoot down wannan, ya sunan shi.
dai, Exactly. Na e-levy nan kuma 1% da 1.5 na.
Initially na, yes, mu muke saka 1%.
suka sai suka
Sai suka kiya. Yanzu suka go back to our initial stage. Ko ba haka ba? So therefore, don't Kaka ya tafi ka wani credit. The credit goes to the minority. They have done a human job.
Okay.
Yes, sun bari Ghanaians yanzu muna samu relief kadan kadan kadan, domin me suna shoot down almost about 2 billion.
Ah, saboda Interject ne shi yasa bai kai 2
2 hours. Oh, haba, da ba da kai magana kun wata word na shiru.
All right.
Kai magana ai ka fahimta ai.
Batun time yake.
Ah, batun time ita ni ma nake magana batun time.
Alhaji Oroya, kai dai wrap up, wrap
Ai nake magana ni na batun time, ni ba batun time na tare ka flow.
Wrap up, wrap up.
Kai ga ka kare.
Wrap up,
Ki fahimta. Sai sa muna expect abubuwan ga irin abubuwan ga more From a reflect from the minority.
Reflect.
I mean, that is why we send them there, and now they are doing what we are expecting them to do. Sai sa I now applaud us. They should continue. We are behind them. Mun back su. Look at cathedral. Why are you forcing to build something that You Oh no, but it's another topic about no the run up kenan, wrap up kenan.
Let's take a wrap up. Ka shiga another topic.
Why will you force Ghanaian taxpayers' money su build abin da ke kai alkawari da ke da Allah? In kika je New Town, ya sunan gwanna 55 down na on the left side, right side, kin ga masallaci mai kyau. Rafa nemo His Excellence Alhaji Sinari ya gina.
Yes, I said scenario.
Ko ba haka ba? Wai me filin na kamar filin, yes, na babansu.
Babansu ne, Babansu.
Babansu ya wuce gina. Thank you. Sai ya use kuɗin shi ya gina.
Da shi.
Abin da ke da bawo shi ma oci ne ya zo yana cewa kama wai Baba Akufo-Addo wai shi mai da yana plan gina cathedral, ya use resources family ya gina cathedral mana. Ya zai use mu resources mu ya gina cathedral?
Alhaji Rafiq, bari in zo kanka batun shi e-levy issue ga da aka kawo. Bari in bar batun e-levy nan ma don ni na gaji da shi kuma sun da dai yanzu I think ya kamata mu accept kamar it has come to stay ko ya muka yi. Kana so ka rebut ko?
Oh, some few issues da nake son clear.
Okay, then rebut. Then rebut. I think let's just stick to this topic.
Yes.
Ma rebut.
So I think first and foremost, ya kamata mu appreciate the fact that if things are moving well or are not moving well, we say it is the ruling government. But when things turn around the positive way, shi mu ce kamar the government should not take credit. Yau, a ce kamar da zaman munga, da dollar na sell at 20 Ghana cedis, da wa za a blame, Hajiya?
Government.
Ku bar mu yi gaskiya o. At times muna politics, amma we should take out certain things. We should not make everything political. Government has put in interventions, and I'm happy kika make reference to Bank of Ghana's statement declaring or indicating what and what went into it. One of it is what? This IMF deal. There's no one who can say that it is not a factor in the reduction of abinga, to strengthen the performance of the cedi. Interest rates, the base abinga rates the Bank of Ghana suka setting, it was a deliberate effort targeted at making the cedi stable. You understand? We did the year of return. The estimation target has been met. About 300 million inflows, foreign inflows, has come into the country. This has stabilized, has helped to stabilize the cedi. Fuel prices have gone down, and we know in an economy, fuel ke run every machinery because you can't wake up and do anything without transport or fuel. So if fuel prices are going down, relatively, it will affect other aspects of the economy.
Amma shi Minority kuma na cewa kuma they want to see how sustainable it is. By January tukuna za a gane ai an kawo intervention. Their concern is the sustainability.
No problem. Government is a continuum.
How sustainable it is.
In fact, they didn't even believe that it could even come down to this level in the first place. But we are hoping and believing that the finance minister and his team have done a good job. They should be given credit for that. And then going into the future, we hope that they will be able to do it better. That is what, as a nationalist or as a nationalist, you should always have at the back of your mind. Because if the indicators are good, why not? We should hope for something better in future. So for me, I think that the propaganda, we should take it out. Ya yi batun committee an should an yi shi nake ce kamar at the committee level, go and check the numbers. It's just like an choose Honorable Alban Bagbin as speaker. Mun san kamar NDC at that time didn't have the numbers. There were elements da aka kare ba NPP suna blame kansu ba. Now look at the finance minister himself. How many MPs, NPP MPs suka zana To the president kamar this person, even a zo a zama a ji budget na ma kawai ma shi da aka bada hankuri, ko ba haka ba? So definitely you will have one or two elements who would support the cause, but in terms of the numbers, as we speak today, NPP has the numbers. So if anything that comes, whether at the committee level or in the plenary, it's still a collaborative thing. At the end of the day, gashi batun e-levy, let me tell you, there are prominent people in NPP who were against E-levy.
E-levy.
They didn't even want it in the first place. You understand? But when it went, the same majority thing, it had to go. So if today it has come down, why not? We are in difficult times, and this becomes a relief to you and I. If I do mobile money transaction, you also do. So if it is down, who doesn't benefit from it? So minority have done well by pushing an agenda that it should be reduced. Thankfully, we have it reduced. And another, oh no, me, I'm not like the NDC people who will not give credit to who deserves credit. You understand?
But first you didn't.
You know, budget, Budget da aka presenting ga. I'm still telling you one the reasons why the economy is now getting a bit stable. Budget da aka jinga. Do you know government expenditure has been cut down by about 30%? Unprecedented. It has never happened. Consistently, NPP or NDC budget da ake zuwa da shi parliament over the years duka.
Ai, saboda ba ku da choice, you don't have a
Government expenditure. Government no, this is a deliberate. They could have done that. They have voted money into other areas. They could have put it under the presidential whatever.
You don't have a choice.
So I'm saying that there has been a 30% cut in government expenditure from this budget that we have, and that has resulted in the stabilization of the economy. So these are the reasons. See, da yake magana na, you see, you have to base your argument with facts. But muna magana shi ka ce kamar mutane sun phoning. It's the same people who will be phoning in who are part of, they are just like me and you, who are part of the problem. Because I reduce fuel prices 15%. Go and effect it. You say you will not do it. Amma ka doki phone ka zagi wani government official. Whereas you yourself, you have not done the right thing. May you one day call now. He is not the driver. He may be a car owner. And he will not instruct his drivers or his mates to do the right thing. At the end of the day, look, me, I keep saying, country na namu duka ne o. Propaganda is not going to help. We know there is global crisis. Just like under NDC. Me yasa aka cire John Mahama? Ya zo for the second time, ba vote mai ba. He's not a new person. This is the same person who told us because of crisis in China, economy in China, it is affecting Ghana, fuel prices were up, dumsor, wai business mutane ya collapse. Wani time business ya collapse every time under John Mahama, time dumsor? Time dumsor, businesses, cold stores, mutane bashin da aka yi Ghana ga ba taba ganin irin shi ba. Da muka je cikin COVID, da Nana Addo da government shi suka gan kamar no, we are in difficult times. There's crisis, there's a pandemic. What did they do? They came to the aid of the people and support in terms of electricity, in terms of water. But under dumsor, time da muke cikin dufu mom ake kara abin ga electricity, abin ga. That is John Mahama, that is NDC. Saboda shi Nana Akomea ke ce kamar me yake faɗi? Na wrap up. Jiya ina jin Nana Akomea, and I was very happy he said that the former president is being hypocritical because it's as if wani sabon President Mahama ne ko as if somebody we haven't experienced before. You were there. What did you do? Cikin dufu ana kara students at that NPP ya zo ya abolish abin ga students from paying utility bills.
But please, let's give credit.
This is John Mahama that has come in a different form in the same NDC. I'm not saying that one is not the, I don't care who stopped the dumsor, but all I want you to understand is that under him, so many years we were in darkness. If you were in this studio, if you were in the Who created it?
But he issue.
Who created
He created his mess and he solved it. So give him that credit.
Who solved it?
But he
It's not my matter. I don't have a problem. Don't create a new topic for me.
He solved it.
Don't create a new topic for me. All I'm telling you is that na ce kamar ba bashi business, wai business na collapse. Business kowa bai collapse ba.
Business kowa bai collapse, amma time da business ya collapse Ghana ga shine under John Mahama for the first time.
Wai dollar zo kasa.
Ya zo kasa.
An rage.
Ba wai ba.
An rage kpakposhito.
Dollar ya zo kasa, ba wai ba.
Wannan dai market women.
An rage kpakposhito.
Amma wannan dai ka san Alhaji Roya, mu ma muna ciki.
Batun shi muke yi.
Muna yi, muna ciki. Fine. Muna, ka san muna yin da gangan kuma.
Exactly.
Even though komai bai tafiya daidai, amma muna yin da gangan. Kaga abu guda, same thing, amma prices daban-daban daban.
What is the market? Ghana.
Ba mu da market Yeah, free market.
Ghana is a liberal market. Ko ba so the government have to put its feet down. The Rawlings ya zo yake control marketing na. Su mutanen ga suka gama shi da mutanen Ghana. Karya ne. Ana boye kaya. So ko fito da kansa zuwa sere. Ko ba haka bane? Rawlings ya ce wai ni na control marketing na.
Amma After, amma after wanda ya zo
Look, during Rawlings, no, during Rawlings time, yau ake makokin shi. Former finance minister, Professor Kwesi Botchwey, yes. Yau ana makokin shi daga State House. Time na shi ke zuwa ta muna yara. Ya read budget. Ko ba haka ba? Petrol kaza, kudi.
Shi yasa government ya kamata.
At that time duka, these people are attacking him.
So yanzu haka, in what you're trying to say is government should stamp. Alhaji Rafiq, yi hankuri, ba time mu tashi.
No,
No, no, no, you just
You are attacking the president then.
Where they were,
The former president, Rawlings, at that time na, da Rawlings ya zo ya bari market na, mu cire mu Ghana cikin liberal market na.
NDC, baby with sharp teeth, so
Oh, kai dai, Alhaji Roy, kai dai yi maganan ka, yi maganan ka.
Da yake magana.
Kai dai yi maganan ka, Alhaji Rafiq, please.
Ban Ban ya ina magana, ina magana.
Excuse me. Alhaji Rafiq.
Ban ya ina magana, ina magana.
Ya isa, but let him talk. He was just saying something, so let him finish.
Rawlings.
Alhaji Rafiq, please.
Rawlings is trying.
Hold on. Back, I will end the show.
Rawlings yana so ya cire Ghana kan liberal market na, mu samu government su control. Ko ba haka ba?
No, no, it's something
Sai ku kuna attack shi yau, kun gana muka kai. So therefore, ni ina son da government ya control marketing na. Amma situation da muka samu kanmu, the government have to put its feet down. Ko ba haka ba? Ya so mu duba da za mu yi ba a sassafta ba, dollar zo kasa. Amma wanda suke sai kayan nan, su inda suke zo suka sai kayan nan daga wholesale na, ba rage price wuri na ba o. Ba rage import duties ba o. Ba rage ba. Ake fahimta ai. So in mai sai je sai kaya, in kayan na bisa, kina so shi ya zo, wanda ma rage petrol dollar, sai shi rage kai, shi ya bashi. Bai yi. Ake fahimta ai. Inda mai mutum ne sai kamar His Excellency the former president, because dumsor ba. Ya zo ya iske dumsor.
But it ya yi karfi Alhaji Rafiq, No, can you just wrap up on the issue we're going to talk about and then we just move on?
lokacin shi. Yes, exactly. Wrap up kan me?
Like the issues we were
Maganan da ya tashi ni.
Let him finish.
Yes, kuma na ji. John Mahama bai cause dumsor ba.
Ba na yi magana kaman kun ce ya create, fine, mun accept. Aka gana ba shi answer. Kun ce ya create, amma shi kuma shi ya gyara.
Sai ki ci ba.
Sai na ce Amma ba.
John Mahama bai create dumsor ba. Ya zo ma ne ya gyara. Domin dumsor ina na two term Rawlings.
Okay, so then that means you are admitting that tun lokacin Rawlings ya fara.
Yes, yes, yes. Domin me?
Then that party ku no ya create.
Ba, bari ya miki.
Gyara maka magana.
Oh, ban bata magana ba. Oh, no, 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 ba bata magana na ba.
Okay.
Ba ki so magana. Duba, in ba ku duba, bari explain miki.
Okay. Okay, explain.
Dumsor Ya fara hard.
Wrap quickly.
Dumsor na nan tun time da Kwame Nkrumah ya sauka president. Kwame Nkrumah ya build capacity. Why ka so mo?
Amma kana jan kaga
Ban jan magana nan, ina bar Ghana su understand inda aka start da inda aka end.
Okay, amma after Nkrumah, wa ya zauna ya rule Ghana ya dade?
Rawlings.
Okay, to
So arata, so ina zuwa. Ina zuwa. You are not be
fair. Mu na Tsarin Safiya da ke zuwa daga nan Baina TV, Atomic Junction a nan birnin Accra. A yau za mu kawo muku, muka kawo muku wannan shiri. A madadin wanda suka taimaka mana muka kawo muku wannan shiri, producers mu da guys mu daga MCR Mako suka taimaka mana muka kawo muku shirin, muna gode muku. Kar ku manta za ku iya bibiyar mu akan shafukan mu na sada zumunta a Facebook da YouTube a Baina TV, a Instagram @baina_TV, a Twitter kuma @BainaMedia. Za ku iya karanta labaran da ke faruwa a cikin gida a duk duniya kan yanar gizo mu www.bainamultimedia.com. Sunana Salma Ahmed Bandawo, nan na gode wanda suka taimaka mana shirin nan, muke ce muku ku huta lafiya. Baina TV, connected to your world.
The place my heart loves to reside, saving His love. Can't get enough of Him. Got countless songs of Him. Without His I'm absolutely incomplete. Can't get enough of him. Got countless songs of him. To lose his love will mean the very end of me. I just can't get enough of you, Ya Abul Qasim. I just can't get enough of you, Bahirul Hadi. I just can't get enough of you, Mukhtar al-Bari. Sayyidi Ya Rasulallah.
Follow who know. I chose to follow my na Muhammadu Rasul. Duk wanda ya ƙi ka, ai ya asara nan duniya har can lahira. Wanda ya so ka, ya tabbata mai daɗin kai har kiyama. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare ka, manzo na ya ta mai daraja kan dukkanin halitta nan duniya har gobe kiyama. Inda yabo da kirari, iyo salati ya gare shi. Allahumma salli ala nabi Muhammadi.
Annabi.
Kai ni na saba.
Annabi.
Kai ni mai ceto.
Annabi.
Kai ni nake so.
Annabi. I just